Duba da cewa Dogon Dogo ya zo jihar Legas, ya yi zaman shi, ya miƙe ƙafafun shi, duba da ga inda ko Gurmaɗa su ƙirga riba ko kuma Jamawa su ƙirga riba. Ana kyautata zaton wannan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke ma laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da kowane ɓangare, ɓangaren 'yan kallo, ɓangaren supporter, ɓangaren masu gidajen dambe, domin mu ji irin nasarorin da suke cimma a harkar dambe da irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. A bisa ƙa'idan shiri yakan baiwa kowa faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi ba, cin zarafi ba, cin mutunci. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan cikin garin Ogere. A yau ce ranar da ta yi daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2026. Za a gabatar da wannan gagarumin dambe wanda aka buga final ɗin shi a can baya a jihar Katsina, tsakanin shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren Arewa Jamus, wanda yake a kasuwa, wanda Kudawa suka taya, har yanzu dai ba a bar musu ba, cinikin bai riga ya kai ƙarshe ba, da shi Bahagon Alkansila ƙaramin kenan na ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake a sati 2 da suka wuce zuwa sati 3 wannan wasan an yi shi an goge reni, mai girma ya ɗauki girma a cikin wannan wasan. Wasan matuƙa ya biya 'yan kallo, inda aka ɗaga wasan nan tsawon lokaci domin a ƙara dawowa filin wasa. To wannan ranar ce wadda ta yi daidai da yau Lahadi 24 ga wannan watan da muke ciki, za a dawo wannan wasan a ci gaba da yin wannan wasan domin cin mashin, mashin wanda a tarihin dambe a nan wannan ƙasar tamu Najeriya ba a taɓa sa kalar wannan mashin ba. Ba wai kuma don kuɗin shi ba, wucewar kuɗin shi, over kuɗin shi ko kuma wani abu daban, a'a, mashin ne mai sola, wanda yake mai sola, no, afuwa, mashin ne wanda ake yi ma caji, wanda yake in an yi masa caji an ce yana cin kilomitoci da yawa, wanda yake zunzurutun kuɗin shi za su kai miliyan 1 da kai, wanda in Allah ya so za a buga wannan wasan a Dr. Mamman Shata Open Theatre a cikin jihar Katsina, babban filin wasan su na jihar Katsina. Inda wasan da yawa mutane suna yi ma wannan wasan kallon wancan wasan da aka yi gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe keja ce, inda ake ganin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda kamar a tarihin dambe ma kamar ba su taɓa dambe da shi da Bahagon Ali Kansila ba, inda mutane suke ganin akwai mutunci. Wani zai cewa mutunci, to mutuncin me? Me ya haɗa mutunci Gurmaɗa da ainihin Jamus? Akwai mutunci, akwai mutuncin da zaka mutum zai yi ma ko kuma zai mutunta ma, za ka iya wa mutum ragi. Ɗan Jamus zai iya wa ɗan Gurmaɗa mutunci ko kuma ragi ko kuma alfarma, bai wa ɗan uwa ne Bajamishi ba, saboda ko ina ana samun mutanen kirki, kuma ko ina za ka samu wanda kake so. Ɗan Jamus, kuna ɓangaren Jamus ɗaya, ba lallai ne a ce duk wanda yake Jamus kana son shi ba, kana ra'ayin shi. Kana iya samun na wani ɓangare kana ra'ayi ne, amma baka cika ra'ayin na gida ba. Inda mutane da yawa suke wa wannan wasan na Alasan da shi da Bahagon Alkansila kallon kamar wannan wasan nasu akwai keji a ciki, inda da yawa mutane na cewa Alasan ba haka yake dambensa ba, Alasan dambensa ya girmi haka, inda aka ga a wancan lokaci wasan nasu kamar bai biya 'yan kallo ba. To yau fa wasan za a yi ta ta ƙare, inda ake tunanin in Allah ya so ya yarda yau ne ƙarshen wasa, yau wani zai faɗi.
Ko Gurmaɗa su ƙirga riba ko kuma Jamawa su ƙirga riba. Ana kyautata zaton wannan wasan yau zai kai ƙarshe. Inda shi Alasan a jiya Alasan ya yi alwashi a gidan wasan, inda yake ganin cewa wasan ba zai ɓata lokaci ba, inda shi ma Bahagon Ali Kansila ƙarami yake ganin in Allah ya so ya yarda wannan wasan ba zai ɓata lokaci ba, za a yi shi a gama cikin ƙanƙanin lokaci. Inda mu koma bayani na gaba, inda za mu ji ba ainihin Dogon Alasan. Dogon Alasan ban sani ba ko ya saba kama shi Dogon Dogo dambe, inda Dogon Alasan ya fito yana yi ma Dogon Dogo zazzafan martani, yana yi masa martani sosai, inda yake cewa Dogon Dogo bai kai gwani ba, bai kai jarumi ba. In kuma ya kai gwani, ya kai jarumi, to shi bar jihar Legas ya duro jihar Kano ko kuma ya duro jihar Katsina, inda har yake kama sunan mai gidan dambe na Kano da Katsina, yake cewa zai ce a bashi kuɗin mota ya tura ma Dogon Dogo domin Dogon Dogo ya taho su ci gaba da buga wannan wasan nasu da shi da ainihin Dogon Dogo, inda yake cewa idan Dogon Dogo ya duro jihar Katsina ko jihar Kano, ba zai kwana ɗaya ba sai sun bige shi. Inda a wannan wasan za a iya cewa kamar shi yana son ya ɗaukan ma mai gidansa fansa ne, inda tsawon lokaci da suke wasa, ni a nau kallon wasa dai ban taɓa ganin shi Dogon Alasan ya kama shi Dogon Dogo ba, amma a wannan lokacin gaskiya ya lashe takobin cewa shi sai ya bigi kan Dogon Dogo, duba da cewa Dogon Dogo ya zo jihar Legas ya yi zaman shi, ya miƙe ƙafafun shi, duba daga inda 'yan wasa suke, ya shigo arewacin Najeriya ya je ya nafsa, ya ƙi shigowa arewacin Najeriya ya je ya nafsa, ya dawo kudancin Najeriya ya zama shi. To mu ji mu kunna mu abin da shi Dogon Alasan yake cewa a wannan lokacin.
Yan uwa al'umma, an tashi lafiya, ya safiya, ya kowa da kowa, kudu gurma da Jamus. Ina miƙa ma kowa fatan alkhairi, ina miƙa ma kowa kyakkyawan zato. To ni dai ni ne naku Shagon Alasan, akan mai magana akan yaron nan ne Dogon Dogo. Yana cewa shi jarumi ne, shi jarumi ne. To kuma zama guri ɗaya ba a gane jarumi wallahi. Ya kamata ka baro Lagos ɗin nan ka zo Katsina ko ka zo Kano. A nan gurin za mu gane idan kai jarumi ne, nan gurin za mu bambance. Amma tun da sallar nan ta ba ka je ka samu guri kai zaman ka, nan gurin ba za a gane kai gwani ne ba wallahi. Ka baro Lagos ɗin nan ka zo nan Katsina ka ga yadda za a yi maka. Na rantse ga Allah, ba ni rantsuwa, ba ni fariya, billahi lazi in dai ka zo a wannan iskan mai gada, billahi lazi sai ka faɗi. Wallahi tallahi sai ka faɗi. Dan wallahi tallahi in ka ga abin da zai hana baka faɗi ba abu ɗaya ne wallahi, wannan gudu da kake yi. Amma in dai zaka tsaya a yi dambe, na rantse ga Allah in dai zaka tsaya a yi dambe, billahi lazi sai ka faɗi. Dan saboda ni ban ɗauke ka bakin komai ba wallahi. Karfa ma irin ka, wai sai ana dambe wai sai ka ga ka faska da gudu, haka ake dambe? Ka tsaya a buga, ka jeho in jeho, nan za a bambance maka. Kuma kai na ce kai ba jarumi ba ne, in kuma kai jarumi ne, ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya kawo ka nan Kano ko ka zo Katsina. In ma baka da kuɗin mota, ni zan ma Tambuwal magana ya tura ma da kuɗin mota, ko in yi ma wannan ɗan Liti magana tura ma da kuɗin mota, ka zo ka same mu nan gurin za mu bambance ma kai ba namiji ba ne wallahi. Ai an ban nuna ma tsakanin
Dogon Alasan kenan, wanda yake yaro ne ga Alasan, wanda yake ci gaba da mai da martani akan tsakanin damben Dogon Dogo da shi
Ubangiji Allah ya sa wannan bidiyo lamba na zan turo ma da lamba na, ka zo nan ka kira ni kuma Allah da kullum a ranar duniya na baka dambe.
mai gidansa.
Wallahi sai na kure ma maleji in gani, saboda ni ban ɗauke ka bakin komai ba. Wai kai dan ka buge Alasan har kake ma da bakin cewar wai Dogon Dogo Yahayan Tarasa ya buge shi waye waye.
Da yawa ba kasafai ake samun abokin dambe.
To damben su da Yahayan Tarasa kowa ya gani kadara ce mu mun ɗauka saboda
Kamar misali yana nufin kamar Alasan da Dogon Dogo abokanan wasa ne, inda shi Dogon Dogo ko magana mai zafi ba zai iya gaya ma Alasan ba, shi ma Alasan ba zai iya gaya mai magana mai zafi ba, domin kowa daga ciki ya ɗauki wani abokin kasuwanci, abokin neman arziki, bale zagi da dai sauran maganganu irin na cin fuska da cin zarafi. Inda za a ga wani ɓangare idan mai gida yana dambe da mai gida, yaro bai isa ya gaya ma Yaro bai sai je ma ya kama ainihin abokin damben mai gidansa ba, yana mutunta shi, yana ba shi girma irin yadda ya kamata. Amma wani ɓangaren kuma za ka ga suna da cin zarafi, suna da cin fuska. Wasu kuma idan sun yi niyyar cin zarafi ko cin fuska, masu gidajen nasu suna ƙoƙari domin su hana su wannan cin zarafi da cin fuska, kamar irin yadda wasu suke yi, inda a wasu bidiyo kan nashi shi Dogon Alasan ma za ka ga har da zagi da sauransu. Ko so kuma musamman irin wannan bai kamata ba, bai dace ba, bai dace ba. Wasa ne, nema ne. So in ma kana jin haushin mutum, wasan da yake yana samun nasara, kana son kai ka je ka namshe shi ko shi waɗi da sauransu, kana iya zuwa neman dambe wurin shi sai ce ya hana ka. Kaga irin haka ya kamata 'yan wasa dai a ce sun fahimta kuma sannan sun gane abubuwan dai nema ne, ba cin zarafi ba da sauransu. A nan nake ce muku mu huta lafiya. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.